Mai girma uba kuma jagora Sheikh Isa Taliyawa, masu girma shuwagabannin wannan ƙungiya mai albarka, iyayenmu, masu girma shuwagabannin kwamiti na mata na ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wato Nisa'us Sunna ta jihar Kaduna da jihar Gombe, sauran 'yan uwa mahalarta wannan taro mai albarka, ina mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nufi haɗuwanmu a wannan wuri domin shaida ƙaddamar da wannan littafi mai matuƙar muhimmanci, wanda littafi ne da kusan za a ce abu ne da al'umma take ƙishirwar ire-iren waɗannan wallafe-wallafe, duba da irin muhimmancin da maudu'in da aka tattauna ko aka yi magana akan shi a wannan littafin yake da shi. Littafi ne da aka yi magana akan sifofin mace musulma, yanda ya kamata a ce musulma mace ta kasance a kai. Muhimmancin hakan zai fito fili ne saboda irin gudunmawar da mace take da shi na gurin gyarawa ta rayuwar al'umma da miƙewarta da saituwarta akan hanya wadda take ta daidai. Ɗabi'a ta ɗan adam da Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu akai ya sanya cewa uwa tana da kaso mafi rinjaye. Ta zo? Ai ban sani ba to fa. To zan ɗan koma da baya saboda kasancewar na iso a makare, ban tantance da waɗanda suka iso wurin ba. Ina maraba da uwar gidan mai girma gwamnan jihar Gombe da ta albarkace mu a wannan taro mai albarka. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya yawaita mana irin su a cikin al'umman nan da muke tare. Kasancewar mace a matsayinta na mai tarbiyya kuma matar aure, da tasirinta yake nasuwa zuwa ga duk wani wanda yake kewaye da ita, wanda yake kewaye da ita nan miji ne, ‘ya'ya ne, ‘yan uwa ne, maƙota ne, dangi ne da ma sauransu gabaki ɗaya. Wannan ne yasa magana akan gyaruwan mace kusan za a ce yana daga cikin maudu'ai masu matuƙar muhimmanci a rayuwa ma baki ɗaya, sannan kuma a ɓangaren addini ya kasance muhimmancinsa ya ƙara ƙaruwa. Domin addinin Musulunci addini ne da yake lura da tarbiyya, yake lura da yaya za a yi a gyara al'umma ta zamanto ta taso akan seti. Da haka ne irin waɗannan wallafe-wallafe, sawa'un a rubuce za a yi su ko a karance, suke da matuƙar muhimmanci. Shi yasa nake amfani da wannan dama ina jinjina wa wannan reshe na Nisa'u Sunna a ɓangaren Gombe bisa wannan hoɓɓasa da suka yi, domin sun yi abin da kusan za a ce ba wai Gombe ce kaɗai za ta amfana da shi ba, muna sa rai ya zamanto gabaki ɗaya al'umma ta amfana da wannan abu. Mace in ta gyaru to kamar al'umma ce ta gyaru. Al'ummu madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyibal a'raqi. Ita uwa idan aka samu wadda take ta gari, uwa wadda take ta san me take yi, ta samu tarbiyya wadda take ta addini, ta samu tarbiyya wadda take ingantacciya, to za ta tarbiyyantar da yaranta bisa abin da Allah da manzansa suka yi umarni da shi. Shi sa za mu ga hadisin nan sallama yake nuna ababen da Allah subhanahu wata'ala hannunmu, ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. A ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam mai kiwo abin kiwon da aka bata. Da haka idan ta gyaru, ana sa ran cewa ƴaƴan nan da take yi ma za su gyaru. Mijin nan da take zaune tare da shi, take rayuwa da shi, za a iya ganin canji a tare da shi sakamakon wannan gyaruwar da take tare da ita. Maƙota da al'umman da take rayuwa a cikin su duk za su samu wannan albarkaci na tagomashin gyaruwar da take a tattare da ita. Shi yasa yake da kyau mu sa muhimmanci sosai akan abin da ya shafi kulawa da tarbiyyar yara, musamman a irin yanayin nan da muke ciki da tarbiyya ta shiga halin ha'ula'i. Lallai akwai buƙata a maida hankali gurin gyaruwar tarbiyyar mata, hakan ne zai bada kyakkyawan sakamako na cewa ƴaƴan da waɗannan mata suke yi ma wa tarbiyya su kasance sun gyaru. Sai a samu sauƙi na irin ta kullum kunnuwanmu suna ji mana al'amura marasa daɗi akan abin da ya shafi fanni na tarbiyya. Kuma za a zauna a yi ta magana bisa takaici, bisa damuwa, amma wani lokaci ƙoƙarin da ake yi na kawo gyaran yakan gaza. Amma da irin waɗannan wallafe-wallafe sai ake sa ran cewa lallai idan uwa ta karanta irin waɗannan abubuwa to za ta gyaru kuma za ta gyara.
Tarbiyyan nan kuma kar ki ɗauka cewa kaɗai 'ya'yan da kika haifa a cikinki ne kaɗai suke da alhakin da zaki kula da su ko ki ba su gyara akan rayuwa. Yana daga cikin musibar da muka tsinci kanmu a yanayin zamantakewa yanzu, kowa ya ce ɗan shi ne kaɗai ɗan shi, shi ma ɗan ya ce babana ne kaɗai babana. Gyaran sai ya zamanto ya taƙaita, saɓanin yanda aka taso da ake gani a zamantakewa ta ƙasar Hausa, ɗan wane zai gyara wa ɗan wane, ɗan maƙoci zai hukunta ɗan maƙoci, zai ladabtar da shi, ɗan ya, ya za ta ladabta ɗan ƙanwarta, ƙanwa za ta ladabta ɗan yarta. Amma yanzu rayuwar ta zama wani iri, uwa ɗaya uba ɗaya ma tsoro kike ji kin ga ɗan ƴar uwarki ko ƴar ƴar uwarki ta yi ba daidai ba ki hana, saboda ban sani ba son ƴaƴan ne yayi yawa yanzu a zukata, sai aka fifita lallaɓa su da biye ma abin da suke so sama da abin da yake ya kamata. Ko kuma na son zuciya yana shigowa haifa a cikinta su kaɗai ne damuwarta, ba ruwanta ɗan miji, ballantana a zo labarin ɗan maƙota ko ɗan dangi, wanda wannan kuskure ne mai girman gaske a sha'ani na zamantakewa. Hausawa suna wata magana suna cewa ɗa na kowa ne. In an ce ɗa na kowa ɗin nan ba ana nufin cewa ɗan wane naki ba ne ba halak malak, sai dai dan ana nufin a taru gabaki ɗaya a yi ƙoƙarin gyara waɗannan 'ya'yan domin tarbiyyarsu ta kasance ingantacciya. In baki ba da gudunmawa a gyara ɗan wane ba, ɗan kishiyarki ko ɗan abokiyar zamanki ko ɗan da aka fita ma watakila aka bar miki, ko uwarsa ta rasu yake a gabanki, ko miji ya ɗauko a dangin shi ya kawo ya aje miki, kin ƙyale shi yana rayuwa wadda take ba ingantacciya ba, to watan wata rana nakin da kike gyarawa to wannan zai taso ya zo ya ɓata miki naki ko ya mai tasirin da ke ba za ki farin ciki da shi ba. Kuma akwai wani abu da mutane mukan manta ba dan baya faruwa ba, muna gani a aikace na cewa galibi wani lokaci 'ya'yan da aka yi ma irin wannan riƙon na wasarere aka ƙi kula da tarbiyyarsu, sai kiga sun zo sun girma sun zama wani abu da kuma daga baya waɗanda suka yi musu wannan muguntar za su kasance cikin da na sani da damuwa. To don haka mu mata nake tunatar da mu muhimmancin wannan gaɓa, mu ji tsoron Allah, mu sa hannu akan tarbiyyar 'ya'yayen da suke kewaye da mu baki ɗaya. Ba wai kawai 'ya'yanki kaɗai ba, ba kawai 'ya'yan 'yar uwarki ko 'ya'yan mijinki ba ma, har 'ya'yan society ɗin da kike rayuwa, a san cewa kina iya bakin ƙoƙarinki wurin abin da ya shafi inganta tarbiyya gwargwadon halin abin da dama ta baki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya riga ya gama ba mu ma'auni na abin da za mu yi amfani da shi gurin kawo gyara a yanayin zamantakewa. Abin da za ki iya yi da hannunki, to ki yi da hannunki. Abin da za ki iya yi da bakinki, to ki yi da bakinki. Abin da in kin gan shi kin san duka waɗancan mataki guda biyun ba zai yiwu ba saboda abin ya ci tura ko babu dama, to ki kyamaci abin a zuciyarki, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine mafi raunin imani akan iya gwargwadon abin da zaka iya yi na kawo gyara a cikin al'umma. Al'umma tana kasancewa ne da ƙarfinta, da izzarta, da haibarta, da ƙoƙarin samun mafita da nasara idan ya kasance an haɗa ƙarfi da ƙarfe gurin kawo gyara akan abubuwan da suka damu al'umma. Shi sa Allah subhanahu wataala a cikin Alƙur'ani mai girma yake cewa muminai majibinta junan al'amarin junansu ne. Saboda me? Saboda suna umarni da kyakkyawa kuma suna hani da mummuna. Umarni da kyakkyawa ɗin nan ba wai ta ɓangare ɗaya kaɗai yake ba. Ba sai malami ya hau kan mumbari ne kaɗai ya yi lecture ko ya yi wa'azi ko ya sa littafi ya yi darasi ba kaɗai yake amsa sunan umarni da kyakkyawa. Umarni da kyakkyawa yana nan a cikin rayuwarmu, yana nan a cikin unguwanninmu, yana nan a cikin gidaddajinmu, yana nan a wurin bukukuwanmu, yana nan a wurare na dama daban-daban daban da Allah subhanahu wata'ala ya sa muke gani a cikin rayuwarmu ta yau da gobe. Sai dai ya rage kawai da cewa mu mu yadda wannan umarni da kyakkyawa ɗin yana kanki, yana kanta, yana kanmu ne baki ɗaya. Ba wasu keɓantattun mutane ba, kuma kowa zai yi gwargwadon iko, gwargwadon abin da Allah subhanahu wata'ala ya hore mishi na fahimta, gwargwadon abin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi na dama, bisa hikima, bisa hujja, ba bisa jahilci ko son rai ko kuma izgili ko wani abu. Domin duk abin da za a kawo gyara a cikin al'umma, to sai an yi amfani da hanya wadda take ta kamata. Shi sa za mu ga Allah ya ba mu ma'auni na yin da'awa a cikin Qur'ani mai girma: ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Komai sai an sa hikima a ciki, sai an bi a sannu ba kuma san lafazi rashin fahimta ya kai garewa, ya kai ga sa ran cewa in an bi abin Neman Allah subhanahu wata'ala. Duk irin kangarewa ta Fir'auna da irin bushewar zuciyar shi, amma Allah da ya aiko mai Annabi Musa, da ya tura shi zuwa gare shi, sai ya ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkar aw yakhsha. Kaya mishi kalma wadda take mai taushi, la'alla a samu ya fahimta, ya gane, ya ji tsoron Allah, ya bi Allah. Da haka in za mu hani da mummuna, mai umarni da kyakkyawa, to mu san hanyoyin da ya kamata mu bi. Wannan shine taimakon da'awa ta addinin Allah, kuma shine taimakon sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama baki ɗaya. A ƙarshe ina ƙara dawo mana da maganar da na buɗa da ita: lallai mu mata muna da gudunmuwa da za mu bayar mai girman gaske a cikin al'umma, domin mu ne rabin al'umma kuma mu ne masu tarbiyyar ragowar rabin. Don haka in mun gyaru, to ana sa ran cewa al'umma ta gyaru ga baki ɗaya, kamar yadda in an samu akasin haka za a samu mummunan sakamako wanda ba shi ake fata ba. Zan takata a nan saboda taro ne da kusan insha Allah malamai za su ci gaba da sauran bayani. Ina fata Allah subhanahu wataala ya sanya yanda muka haɗa a wurin nan lafiya, Allah ya sa mu tashi lafiya, Allah kuma ya albarkaci wannan taro baki ɗaya. Wannan littafi kuma da aka ƙaddamar, Ubangiji Allah ya sa albarka a cikin shi, ya yawaita mana ƴan uwa mata wanda za su jajirce a irin wannan fannoni, su ci gaba da yi mana wallafe-wallafe wanda za mu karanta mu amfana, ‘'ya'ya su amfana, ‘'yan uwa da.